Ga kaya nan, in ji uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta ce a yi amfani da suwa domin a kula da waɗannan yara 'yan uku da Allah ya baki. Ta ce tana miki barka, Allah ya raya waɗannan 'ya'ya, kuma Allah Ubangiji ya baki ƙoshin lafiya.
Kyauta ta musamman kenan wadda uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta aike ma wata mata da ta haifi 'yan uku maza a asibitin mata da ƙananan yara ta Sarki Fahad da ke Samaru Gusau. Kyautar dai ta kumshi turamin zannuwa da madara da kuma kayan jarirai da dai sauransu. Da take gabatar da kayan a madadin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, sakatariyar hulɗa da manema labarai a ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Zarra'u Musa, ta ce wannan ɗaya ne daga cikin ƙoƙarin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara na tabbatar da jin daɗi da walwalar al'ummar jiha a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da fannin kiwon lafiya da na tattalin arziki da na kasuwanci da na ilimi da dai sauransu.
Hajiya Huriya Dauda Lawal, tun da suka shigo cikin gwamnatin nan, take tsaye tana taimakawa mata da ƙananan yara da ma al'umma baki ɗaya, kama daga abin da ya shafi kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. Kuma koyaushe a shirye take na ganin cewa ta taimaka ma mata sun samu walwala a cikin al'umma.
Yanzu haka dai yaran su uku maza suna cikin ƙoshin lafiya, banda ɗaya wanda aka ce za a tura shi a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke Gusau domin duba lafiyarsa. Ita ma mahaifiyar 'yan ukun tana cikin ƙoshin lafiya, ta kuma bayyana jin daɗinta da wannan tallafi daga uwar gidan gwamna.
Babu matsalar komai yanzu in ba ciwon ciki da nake fama da shi ba, kuma ba sosai dai haka yaka damuna ba. Na gode ƙwarai, a man godiya gare ta, na ji daɗi kuma na Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
An dai haifi waɗannan yaran su uku ne ranar Laraba 31 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2024. Muhammad Muhammad.